Shege ka fasa, shege ka fasa, ɗan halar sai yanka. Umar Faruk, sarkin 'yan ta'adda Fulani na Daura, da ni da kai shege ka fasa. Idan ka fasa, uwarka da kakanka ta cikinka, domin a al'adarku ta Fulani, ɗa zai iya auren uwarsa, uba zai iya auren 'yarsa. To idan ka fasa da ni da kai, ubanka da kake kira ubanka to wanka ne, ko kuma ubanka da kake kira ubanka to kakanka ne. Ina fata wannan magana da zan yi, wannan kunnen naka mai kamar fefe za ta shiga kunnenka ka ji kuma ka san iyakarka da ƙabilar Hausa. Yau muna 19 ga watan 1 shekara ta 2026. Sunana Kilthum Alimbe Jitami. Sarkin Daura, na san wannan muryar kasanta, amma daɗa jaddada maka ko ka san ko ni wace ce. Tsaya na baka labari na. Ni sunana Kalthum Alimbe Jitami. Daga jin muryar wannan kasan murya ce wacce za ta kawo ajalinka da magana kawai ba tare da ko tsinke ba. Ajalinka da kuma ajalin tushenka da kakanninka waɗanda suka yaudari Hausa ake ce ku Hausawa ne. Babbake ku, tsige ku, korar ku daga wannan gidan sarautar. Umar Faruk, insha Allah ba na fata za ka mutu sai ka ga ƙasƙanci da wulaƙanci, rawanin da ike kanka sai an ɗaure shi a ƙafarka, ana janka ana dukanka, yara suna fitsari a fuskarka. Ka rubuta ka ajiye. To kad dai ai wata wata, saboda koda za ka ce wace ce, na kusa da kai sun san ni, kuma kai ma ka san ni, har ma ka aiko don ka rufe min bakina. Ka aiko wani ƙasurgumin ɗan ta'adda ɗan miyar ta Allah, ka ce in zo Daura ka naɗa ni sarauta. To yanzu kai kana da sarauta da za ka naɗa ni a matsayinka na Bafulatani, takalmi na wanda ya fi uwarka da ubanka daraja. Kana ƙasa ta ka ce za ka ban sarauta, waye kai? Ku ɗin ma ‘yan fashi da makami za ku bar gidan wannan sarautar, ka rubuta ka ajiye. Umar Faruk, kai Bafulatani ne. Gaba ɗaya sulalar ku Fulani ne. Ba Bahaushe, ba jinin Hausa ko ɗaya a cikin ku, kuma kai kana ɗaya daga cikin waɗanda Malam Aminu Kano kuka yi ka training ɗin shi. Lokacin nan kana kan ganiyarka da kai da Bashir da kuma 'yan uwanka, ko so kake na ɓallo wani liƙi, liƙin da na ɓallo ‘ya'yan Hausa sai sun ja ka a ƙar sun ya galgala ka, sun wulaƙanta ka, sun ƙasƙanta ka. Ka ji ɗan iska mai kunne kamar fefe. Wa za ka yi wa iskanci? Idan na ƙara ji ka yi zancen Hausa, he na ci uwarka. Uwarka zan ci kai tsaye. Umar Faruk, ka fice daga cikin al'amuran Hausawa, ka zauna kamar kai kamar Abdulmumini. Abdulmumini ba Fulatani ne, ‘ya'yan Bayero Fulani ne, masarautar mu ta Zaria Fulani ne a ciki, masarautar mu ta Gobir Fulani ne a ciki. Kar wani shegen ice min Hausawa ne, ina Hausawan suke? Ba ga Bahaushen ba an ƙone shi, an gashe, an cinye, sarkin Daura, sarkin Gobir ko kwa? Ha? Masarautar mu ta ƙasar Hausa daga Haɗeja har Rano, ha? Har Dutse, har Kazaure, har Ringin, duka ku Fulani ne. Ha? Masarauta biyar a Jigawa duka Fulani ne. Gumel, Kazaure, Dutse, Ringim, a wannan Haɗeja. Haka a Kano, masarautar Kano, Bauchi, a Bichi, Ƙaraye, Gaya, don uwar ubanku, waɗannan ku ba Fulani ba ne? A Katsina ɗin, Daura da Katsina, don uwar ubanka kai Umar Faruk, ba duka Fulani ba ne ku? Kun ga abin da yake haɗa ni da ku kenan. Ku zauna a matsayinku na Fulani. Amma kuma bayan Fulatancin, bayan ɗaura gindin zubar da jininmu, bayan kashe mu, bayan biki akan gawawwakinmu da raye-raye da kaɗe-kaɗe, kuma ka zo ka ce wai kai Bahaushe ne, har kai tattaki gurin wani Bafulatani ka ce wai ka zo kai masa godiya. Ni wannan zuwa da kai Faransa ya ƙara min ƙarfin gwiwa. Zuwa da kai Faransa ba ya ƙara min ƙarfin gwiwa, domin ya buɗe wa Hausawa ido, wanda ma da nake ce kai Bafulatani ne, kai Bafulatani ne, abin nan guda biyu shine kai wanda i wanke ni, wanda dubbannan Hausawa suka buɗe ido suka ce tabbas kai Bafulatani ne, wanda waɗansu kuma suka ce min ai dama can an san ku Fulani ne, tsoro ake a faɗa don kar ku kashe mutane. Umar Faruk, akwai Hausawan da dama tun tali-tali sun san ku Fulani ne, amma tsoron kisa ya saka. Kaga Sarkin Gumel da Sarkin Haɗeja da Sarkin Dutse da Sarkin Ringim da Sarkin Kazaure suna ce su Fulani ne. Kaga mune musu magana? Kaga ina cin ubansu, bana cin ubansu, bana zagin su. Abinda za a yi, korarsu za a yi daga gidan, amma ba tare da an zagi uwarsu ko ubansu ba. Amma kai uwarka da ubanka zan ci la'ada waje, kuma ba uwar da za a yi, kuma in za a yi ɗin an san inda nake, ba baƙuwa ba ce. Sunan hakimin Kyawa Adamu Ali Kyawa, ɗan masanin Dutse, ya san har gidan ubana. Kana ji na ko Umar Faruk? Ka shiga tetayinka, ka shiga hankalinka. In ba haka ba, na rantse da Allah da Annabi, kai wulaƙancin da za a yi maka yafi na 'yan uwanka sarakunan Fulani. Da gaske nake, na san abin da nake magana. A Umar Faruk, kun ƙirƙiro ranar harshen Hausa ran 26 ga watan 8. Saboda kun san tarihin Hausa, kun san Bahaushe baya biki a wannan lokaci, baya biki a wannan watan tun kafin zuwan Musulunci. Ko da ke kai jahili baka san ma tarihin ƙasar Hausa ba. Domin ana neman jahili da ƙiƙi aka samu Umar Faruk sarkin Fulanin Daura, to sai a shafa fatiya a tashi. Ba abin da ka sani sai abin da kuka shirya a ƙungiyar Miyetti Allah, wanda yanzu ƙungiyar Fulako take ɗaukan nauyinka. Umar Faruk, jirgin da ka je, da kuɗin da aka baka, da abin da kai a Faransa, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ina da shi. So nake wani tsautsayi isa ka fito ka yi wani abun, ka ga irin abin da zan yi, kowa ya sha mamaki a ƙasar Hausa da duniya gaba ɗaya. Da gaske nake yi, ka je ka tambayi Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto ƙaƙa muka yi da shi, da na sa a ƙwaƙwalwata duk tafiyar da zai, ɗakin da zai kwanta, a inda ike kwance, a abincin da ici. In na ga dama sai na faɗa, ka tambaye da ije shi United Nation. A kujerar da izauna da na faɗa wa mutane, ɗakin da izauna a Intercontinental Hotel da na faɗa wa mutane. Kai a tafin hannuna kake Umar Faruk, duk inda ka shiga ina baka tabbaci a tafin hannuna kake. Ba Fulatanin banza, ba Fulatanin wofi, tsohon banza, tsohon wofi, munafikin banza, munafikin wofi, ɗan iska. Wa za ka yi wa iskanci? Kai baka san ba Hausawa sun tashi daga bacci? Kai baka san ba Bahaushen yau ba ne Bahaushen jiya ba? Wannan rana da kuka yi da Abdulbaki Jari ta ƙara mun farin ciki, domin yau shekara 12 ana zubar da jinin Hausawa, baka taɓa magana a kai ba. Baka taɓa magana ba. Gwara ma Abdulmu'mini a matsayinsa na Bafulatani ya fito ya wata yaudara. Amma kai ɗan hannun daman Buhari ba kai magana ba. Suwa suka ba da oke a rage yawan Hausawa a Katsina? Ba kai ba ne? Ko ka manta zaman da kuka yi da Buhari? Ko kana so in fito in faɗa wa duniya me ya faru da kai da Buhari?
Ai a lokacin nan Abdulmumin ma bai san wannan zancen ba. Abdulmumin bai san wannan zancen ba. Ai ba Fulatani ne, amma ba zan masharri in ce ya sani ba, no. Shi abin da ya sani daban ne, amma zaman da kuka yi da kai da Buhari da Kwankwaso, kana so na fito na faɗa wa sauran al'ummar ƙasar nan? Idan Buhari ya mutu, ai Kwankwaso yana nan, kai ma kana nan, za ku iya kare kanku. Ko ba za ka iya ba? Za ka iya in kai namiji ne. Umar Faruk, biki da kuka yi bayan an kashe Hausawa mutum 72, Fulani sun yanka su a masallaci a Katsina, bayan kwana 4 da wannan kisan kuka zo kuka yi ta biki, ana raye-raye, ana kaɗe-kaɗe, ana murna, kuka kira wancan ɗan ta'adda sarkin Damagaram, wancan ɗan ta'adda ba Fulatani wanda yake ƙarya shi ko wanda ƙabila yake kiransa ne, ni ba zan ma sunan ƙabilar ba, banda ba Fulatani ne. Su ɗan Damagaram ɗin in sun sani, in ba su sani ba, wannan ɗan ta'addan da kuka kawo ya zo ita ya ku murnar. Kaga na fara ɓallo liƙi daga gurin ma ƙawayenka, bare kuma kai kanka. Na farko, Umar Faruk, uwarka ba Fulatana ce, ubanka ba Fulatani ne, kakanninka huɗu Fulani ne, matanka Fulani ne, waɗanda suke zagaye da kai Fulani ne. To a ina ka samo Hausa don ubarka? Idan su masarautar Daura, a'a, yo ai masarautar Katsina ma ai ta Hausawa ce. Muhammadu Korau ai Bahaushe ne ko? Ai masarautar Kano, Muhammadu Rumfa ai Bahaushe ne ko? Ai ba Bafulatani ba ne. Masarautar Zazzau, Muhammadu Makau ai Bahaushe ne, ba Bafulatani ba ne. Haka ta Rano, haka ta Gaya, haka ta Bichi, haka ta Dutse, haka ta Gumel, haka ta Haɗeja. Ko ka mance a Haɗeja aka yaƙi, ba a taɓa yaƙi irin wannan ba tsakanin Hausa da Fulani. Kakana yana cikin wannan yaƙin, Ali Cida ɗan Baushe. Ali Cida ɗan Baushe, Baushe ɗan Jarmai, Jarmai ɗan Kututtule, ya shiga wannan yaƙin da shi aka yi zubar da jininku. Daga ƙarshe kuka yanka shi yankan rago. Wannan wacce take magana ita ce za ta kawo ajalin duk wani sarkin gargajiya a ƙasar Hausa. Ko kuma Hausa ba sarauta ce a gabanmu ba. Duk wanda zai muku zancen wata sarauta a yanzu, to yana yin aikin Miyetti Allah ne. Domin akwai wani labari da zan baku, wannan shimfiɗa na yi. Labarin da nake da shi mai tushe, kuma ni ba na ƙwaina sai da zakara. Na gama bincike na tsaf, na samu hujjoji. Shi Umar Faruk in ya isa, in ɗan halal ne, ina fa da doubt, in ya isa don ubansa i fito ya ce ƙarya nake, ni kuma iga abin da zan fito na faɗa. Matasan Hausawa, ku sani ƙungiyar Fulako ta duniya, Capital Fulako a ƙarƙashin Sunusi Lamiɗo Sunusi, ita take ɗaukar nauyin Umar Faruk. Za ku ga yana yawo ƙasa ƙasa yanzu. Ai da baya yawo ko ina, da ko a cikin Najeriya ba ka jin sa. Ai ba ka jin sarkin Daura da duk abin da za a yi ko a taro ba ka ganin sarkin Daura. To ko ku sani ko kar ku sani, a duka sarakunan da suke ƙasar Hausa ba wanda yake da muhimmancin sarkin Daura a gurin Fulani. Kaf ɗinsu ba wanda yake da muhimmanci a cikin Fulani na duniya gaba ɗaya, sarakunan suke mulkar ƙasar Hausa, babu mutumin da yake da muhimmanci a gurin Fulani kaf kamar sarkin Daura. Na san za ku ce to me isa? Ku yi haƙuri mana, tunda in ɗauko ai zan ƙarasa muku, yanzu fa na fara maganar. Sarkin Daura, sarkin Fulanin Daura Umar Faruk la'anatalla alaihi. Kun san ai shi an hausantar da su. Bayan Turawa sun zo sun ci uban Fulani, sai aka ɗauko danginsa, sai aka ce ai Hausawa ne. Sai kuma aka yaudari Hausawa aka ce masarauta guda ɗaya tak ita ce masarautar Daura ta Hausawa ce. Hausawa na wancan lokacin tsofaffi kakanninmu sun san ba Bahaushe ba ne, to amma ai sun mutu. Kuma aka ci gaba da yaɗa cewar ai Hausawa ne. Bashar ɗin nan da kuka ga Bashari wanda irasu su ne suka inganta tarihin Hausa bakwai da Banza bakwai da Bayajidda.
Su ne suka yi ƙoƙari suka tafi UNESCO za su rubuta cewar Hausawa baƙi ne, ubansu ya zo daga Bagadad, ana ce masa Bayajidda. Ku koma shafi na UNESCO za ku gani da sunan waɗanda suka kai, amma waɗanda suka shirya ga sunannakinsu: Ado Bayero da Bashar wanda irasu da Samba Dasuki, Samba Dasuki da ubansa wanda irasu da Sokoto. Kuna ji na? A lokacin nan ya tsufa. Da akwai Abubakar Gumi da Isa Waziri, Isa Waziri wannan dai, Isa Waziri mai maganan nan a hankali, Isa Waziri. To da shi waɗannan sunannakin na baku dai, amma suna da yawa. Ga list ɗin a gona, ba suna zan ɓata lokaci ina faɗa muku ba, na dai faɗa muku manya-manya daga ciki. Suka tafi UNESCO suka ce a rubuta cewar tarihin Bahaushe shekararsa 800 ne ko 900 a wannan lokacin, cewar Hausawa baƙi ne, ubansu Bayajidda shine izo ya sare macijiya ya auri wata sarauniya Bahaushiya ta aiho ‘ya'ya 14, su ne Banza Bakwai da Banza Bakwai, Hausa Bakwai da Banza Bakwai. Shine aka buga littattafai ake karantar da 'ya'yan kowa a ƙasar nan. Hatta littattafai da harshen Larabci ga su a gabana, sun buga wannan zancen tarihin Hausa Bakwai da Banza Bakwai. Aka fafaro su aka ce Hausawa su ne old tribe, haula daɗaɗɗiya a Afirka. Hausawa suna cikin waɗannan daɗaɗɗun ƙabilun. Su ƙarewar ma daɗaɗɗiyar ƙabila Kilek ne, wanda da yawan ku ba ku san ma me ake nufi da Kilek ba. Ƙabilun da suka fi kowa daɗewa a duniya su ne ƙabilar Hausa. Tun ruwan tufana a nan Allah ya halicce su, ba daga inda suka zo su, ba daga inda Bahaushe izo a duniya. Amma Umar Faruk da shi da Bashari da waɗanda na baku sunannakin suka tafi UNESCO suka aika wani probe. Zan yi ƙoƙari ne in ɗauko muku shafin in ɗora muku don ku karanta ku gani. UNESCO ce ta koro su, ta ce musu tarihin Hausa ya wuce wannan. To Umar Faruku yanzu a ƙarƙashin Sunusi Lamiɗo Sunusi Dare ya ma fi ƙarfin Miyetti Allah. Ai ta yanzu Miyetti Allah kawai bila ce, amma ƙungiyar da take yanzu ruguza Bahaushe, wanda an aje Umar Faruk budget na million of dollars. Umar Faruk ba a bashi kuɗi da naira, da dollars ake bashi. Kun san nawa i kai ƙasar Turai wannan zuwan da i? Kun san Sunusi Lamiɗo Sunusi ne ya aike shi ƙasar Turai? Ko ba ku sani ba? Idan ba ku sani ba, to ku sani. Sunusi Lamiɗo Sunusi shine ya aiki Umar Faruk, saboda shi yanzu ya ƙone. Za ku ga 'ya'yan Fulani ana tura su Ghana, ana tura su Faransa, ana Kamaru ne kawai ba za a tura su ba. Da Kamaru, da Burkina Faso, da Togo, da Nijar, waɗannan guri an ce ba za, da Chadi, an ce wannan guri Hausawa sun riga sun gane ba za a iya amfani da su ba. Amma Ghana an ce za a je a ragargaza ta, a ciccire ta, domin akwai wasu Fulani sun ja tunga sun ce su kuma waɗannan Kutumbawa ne, ba abin da ya haɗa su da Kutumbawa, duk Fulani ne. Babu wani Bakutumbe a social media 'ya'yan Hausawa, babu wani Bakutumbe da zai yi wani dandali na social media ko i buɗe WhatsApp group, babu wani Bakutumbe da zai wannan abin. 'Ya'yan real jinin Hausawa, sarakunan Hausawa ba sa shiga al'amuran mutane saboda farautarsu ake, ake kashe su. Duk wanda kuka ga ya buɗe WhatsApp ya ce Bakutumbe ne, to ku sani kasurgumin ɗan ta'adda ne, ɗan Miyetti Allah ne. Yar tinke ce fa tafiyar mu yanzu. Ni fa ba na ɓoye kaina. Yar Jigawa ce, a Jigawa ni yar Kyawa ce. A Kyawa sunan unguwar mu Tsangaya, a Tsangaya sunan gidan ubana Babban Gida. Duk wanda zai fito i faɗa mana waye Bahaushe, i ba mu address ɗinsa kamar yadda in ba da nawa. Sunan hakimin garin Adamu Ali Kyawa, sunan digacin garin Sarki Abba. Da akwai abin da fiye da wannan kuke so? Na ba ku address ɗin gidana, har gidan ubana za ku je. To duk wanda zai fito i ce shi Bahaushe ne, i faɗa mana ina ne garinsu, ina ne gidansu, ina ne unguwarsu, ya sunan gidansu, ya sunan hakiminsu da digacinsu, to sai a samu bakin zaren. Saboda haka waɗannan 'ya'yan Fulani Nake wonin waɗanda kuke ce ku Hausawa ne, ƙarya kuke. Waɗanda kuke buɗe live live, kuke buɗe WhatsApp group, kuke yaudarar al'umma, tuni za mu yi muku tsirara. Sarkin Daura kwana 4 da kashe mutum 72, ko gaisuwa bai ba, ya ebo Fulani aka zo aka yi biki, aka yi raye-raye, aka yi kaɗe-kaɗe a kan jinin Hausawa. Ni babban farin ciki na da ba kwa iya ɓoyewa munafurcinku, sai kun fito da shi fili. Zan koma gurin Sarkin Daura na saka muryarsa, zan yi fashin baƙi.
Yau kai na gaya maka, yau masarautar Daura ita ce shugaban masarautun ƙasar Daura na Turai. Daga nan Daura.
To ai mun ji daɗi da kace masarautar Daura ita ce shugaban masarautun ƙasar Turai. Na farko dai Adan Abashe shi ne naɗa Siraja Jankaɗu. Lokacin da aka naɗa Siraja Jankaɗa kai baka san shi ba. Wanda kuma ibe Siraja Jankaɗa sandan girma shine Sunusi Lamiɗo Sunusi. A nan ka faɗuwar was. Adan Abashe Bahaushe ne. Irin wannan yadda ta Hausawa suka je suka tambaye shi, kai Bahaushe ne? I, ya rantse musu suka naɗa shi. Daga ƙarshe Adan Abashe ba zai taɓa yin ƙarya a wannan ba, domin bai taɓa musu ba. Adan Abashe bai taɓa musu shi ya naɗa shi ba. Kuma Adan Abashe i fito i faɗa wa duniya a gaban kowa a masarautar Fulani ta Kamaru, Siraji Jan Kaɗa ce shi ma ba Fulatani ne. Daga ƙarshe su Adan Abashi akan Hausa ne suka fice, kuma ya ebo Fulani ibebeye kansu da shi. Duk abin da ake na al'adu a masarautar na Fulani ne. A nan ka faɗuwar wasu. Kai Adam, kaga abin da na sha faɗa maka kenan. Amma yanzu ba magana zan ba, naka naka ne, takalminka ya fi Sarkin Daura a gona. Adam Abashe, fitsarin da za ka yi ya fi uwar Sarkin Daura daraja a idona, domin ubanka Bahaushe ne. Ci gaba ɗan ta'adda, ɗan zina, ɗan cire, ɗan gaba da alfatiya, Umar Faruk, ba ni labari.
Ranar za mu naɗa yanzu abin da ya kawo ni mu yi gaisa da 'yan uwana sarakunan Hausa, kuma in tabbatar musu da cewa wane muka zai zama shugabannin harshen Hausa da ƙasar Turai.
Ƙarya kake dan uwar ubanka. Ba ka da iko da za ka iya komai a Turai, ka ce dai Fulani. Ai Sunusi bai dabara ba da itura ka. Ai bara shekarun ba ai shi da kansa ije. Baka isa ba, Hausan nan ba yanda za ku yi da ita, ba za ku iya goge tarihinmu ba, ba za ku iya goge tarihinmu ba, sai dai ku tona wa kanku asiri.
Bala, idan ka lura cewa a cikin duniya gaba ɗaya babu harshe wanda ya fi harshen Hausa inganci da kuma yawan
Saboda ingancin ƙabilar, kaga ku da yake ba ku da inganci, ku ƙasƙantattu ne Fulani, ku wulaƙantattu ne Fulani, ku 'ya'yan cire ne, ku 'ya'yan zina ne, ku 'yan ta'adda ne, ba ku da tushe, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da tufafi, ba ku da abinci, ba ku da wani ya'ani tarihi da za a yi magana a kanku. Dole ku yi maganar cewar harshen Hausa yana da inganci, amma ba ƙabilar ba fa, a'a harshen, domin harshen kuke so ku yi kidnapping ɗinsa. Tuni masu harshen sun tashi, sai dai ku samu ƙasƙanci da wulaƙanci a gunmu.
Harsuna a cikin ƙasashen duniya kamar Hausa. Amma ka lura cewa a duniya harshen Larabci kaɗai ke gaban harshen Hausa. Idan za ka bincika a jami'o'i na duniya gaba ɗaya, za ka iske, za ka tsinci.
Harshen Larabci baya gaba da harshen Hausa. Mu Hausa babu wani harshe a gaba kamar harshen mu na Hausa. Harshen mu ya fi na Larabci muhimmanci. Domin harshen Larabci ɗin na san abin da za ku raɓa da Musulunci. To Musuluncin a gurin Hausa i karɓi abebaɗe masu kyau. Duk abin da ake faɗa a yau yana da kyau a Musulunci, a gurin Hausa aka karɓa, ba Musulunci i kawo ba.
Harshen Hausa shi ne duk ƙasar duniya babu inda babu harshen Hausa. Za ka samu inda Turawa suke ta Turanci ne kawai. Amma dole a Amerika akwai Hausa, a Faransa akwai Hausa, a Germany akwai Hausa, a duk ƙasashen duniya dukka yare, duk ko yaren duniya har da Larabci akwai Hausa. Da haka
To amma ba ka faɗar akwai ƙabilar Hausa, kaga a nan kana nuna mana harshen kuke so. Dan Allah, dan Annabi, me isa baka magana da harshen ka na Fulatanci?
Allah ya tsine maka, Allah ya ƙasƙanta ka, Allah ya wulaƙanta ka in ka ƙara magana da harshen Hausa. Umar Faruk, Allah ya ƙasƙanta ka, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya tozarta ka in ka ƙara magana da harshen Hausa. Kai magana da harshen ka na uwa.
Hausa muhimmiya ce ƙwarai a cikin duniya.
Dolen ubanka.
Ya zama wajibi mu girmama harshen mu da Allah ya ba mu.
A'a, Allah bai baku ba. Ku harshen Fulatanci Allah ya baku. Mu Allah ya ba. Allah mu Allah ya halitta Hausawa. Mu Allah yana halittar Hausa ƙabila. Allah bai maganar harshe ba. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Haula ta Hausawa ce, harshe na Hausawa ne. Ku Fulani ne, Allah ya ba ku Fulatanci, ya ƙasƙanta ku, ya wulaƙanta ku, ya tozarta ku, ya bar ku ba tushe ba asali. Amma ku halar da kanku ke a banza. Ci gaba.
Na da Sarkin Daura, shugaban shugabanni na ƙasashen Hausa na duniya ya zama
Wallahi ƙarya kake don uwar ubanka. Baka isa ka zama shugaban shugabannin ƙasashen a wannan Hausa ba. To kuma wannan Abdulmumin shi kuma fa. Sarkin Daura, abin da ibirge ni, ƴan uwanka sun san za mu kore su. Shi yasa yanzu ake so a zo a kawo mana kai, a ce kai Bahaushe ne, he ka ɗebo Fulani. Idan mun kori waɗannan Fulanin, sai ka sa mana wasu Fulanin. Kai abin da Malam Aminu Kano yi. Ai haka Malam Aminu Kano yi. Abin da Malam Aminu Kano yi ya ci riba, kai ba za ka yi ba, domin a lokacin nan babu social media. Malam Aminu Kano haka ya shiga cikin Hausawa, a yi fira da shi da rana, ya ƙaƙa za a sami 'yancin Bahaushe, ƙaƙa za a kori sarakunan Fulani. Sai da abu ya zo da sassafe za a je da asuba a yanka sarkin Kano, ya tafi a guje ya faɗa. Shine sanadin har yanzu akwai sarakunan Fulani a ƙasar Hausa. Ba don Malam Aminu Kano ba, kai kanka da yanzu ba a san ka ba ma tuni. To wannan abin ne za ka maimaita? A'a, lokacin Malam Aminu Kano ya wuce, yanzu akwai Allin Bajitami.
Wajibi idan an gayyace ni ko idan ba a gayyace ni, na so in ziyarci 'yan uwa na sarakunan ƙasashen Hausa da duniya. Wannan shi ne abin da ya kawo ni.
To sarakunan ƙasashen Hausa, jama'a kun ji, har waɗanda suke Turai ma, Fulani da suke Turai su ma sarakunan ƙasar Hausa ne. Ku kula, ƙasar da ƙasar da harshen fa, ba fa ƙabila ba, a'a, ƙasar Hausa da harshen Hausa, ƙasar Hausa da harshen Hausa. Amma shi fa Bahaushen shi fa baya nan fa, su ne suke so su zama Hausawan. Ku buɗe idon ku, ƴaƴan Hausawa.
Ne kuma dama ina so ni ma in yi, suka fara gayyata ta, ta zama wajibi.
Ka yi wannan takakkiya zuwa nan Faransa a daidai lokacin da aka ga kana ƙoƙarin ƙara tasirin masarautar Daura ta hanyar raba wasu muƙamai da kuma masarautu. Shin me yasa mai alfarma ke raba muƙamai da kuma wasu masarautu a baya-bayan nan da aka
Exactly.
Lokaci ne yanzu. Idan ka duba tarihin ƙasar Hausa, da za ka bincika a cikin ta, za ka samu ƙasar Hausa da harshen Hausa da abubuwan Hausa shekarar mu kamar 2300.
Ta, kun ji, Hausawa kun ji, in aka duba tarihin ƙasar Hausa, aka duba harshen Hausa, yana da shekara 2300. Ƙasar Hausa da harshen Hausa, ku kula, shekara 2300. Ƙasar Hausa da harshen Hausa, yanzu harshen Hausa yana da shekara 2300. Ƙasar Hausa na da shekara 2300, in ji wa? In ji la'antacce ɗan Fulani Jauro Umar Faruk. Ku rubuta wannan ku ajiye, zan dawo kanta. Za ku ji an mat tambaya akan tsaro, za ku ji abin da zai faɗa. Ku rubuta wannan ku ajiye, shekara 2300, ku rubuta ku ajiye.
A lokacin ana cikin jahiliya, babu abubuwa da suka na zamani. Amma zamani ya kawo, dole mu baza mu tabbatar da ingancin harshen ƙasar Hausa, inda Daura ce uwarta.
To kun ji, za su tabbatar da harshen ƙasar Hausa. Ku kula fa, harshen ƙasar Hausa, tunda Daura ce uwarta. A nan fa ba Bahaushe. Ƙasar Hausa da harshe ike magana, harshen ƙasar Hausa kuma Daura ce uwarta. Ku Hausa ba kwana. Don ku san wannan ɗan ta'addan, ɗan zina, ɗan cire, ɗan gaba da alfatiya.
Kai daɗe, me za ka ce wa waɗansu da suke zargin cewa kamar ana ba da wani abu ne kafin a ba da waɗannan masarautu?
Wannan ƙarya suke, sisin kwabo ba wanda ake ba.
Ba a wannan yayi gaskiya. Sisin kwabo ba a bashi. Saboda ai wanda zai naɗa ɗin ai Fulani ne.
Wanda suke ajiye masa budget na million of dollars. Ai yanzu capital Fulako ce a ƙarƙashin Sunusi Lamido Sunusi. A'a, duk wanda Sarkin Daura ina naɗa ba kuɗi bayar ba, no. Ai ko Sirajan Kaɗa ba kuɗi bai Adam Abashe ba. Ba kuɗi bai Adam Abashe ba. Zan iya rantsuwa da Ƙur'ani, Adam Abashe ba kuɗi wai Siraje ya bashi ya naɗa shi ba. Wauta ce kawai irin tasa. Kawai ya bashi. Kuma wauta ce irin tasa da igano ba Fulatani ne sai ifice ya bashi. Amma ba zancen dai Adam ɗin zami ba. Anan Sarkin Daura ya gaskiya. Ana ba shi umarni ne, ka naɗa wana, ka naɗa wana, ka naɗa wana. Duk waɗanda ake naɗa gaggagaggan ƴan Miyetti Allah ne. To ai baya buƙata a bashi kuɗi, ƴan uwansa ne. To na maina.
Yawa muna badawa cancanta.
To kun ji ko?
Duk mutumin da yake son talakawa, duk mutumin da yake son gwamnatocin duniya su samu inganci, su samu ci gaba, duk mutumin da yake ƙaunar harshen Hausa, to mukan bayar sarauta ko da baya da sisi, ba magana kuɗi ba.
Cancanta. To kun ji, duk wanda yake son sarakuna na duniya, duk wanda yake son harshen Hausa, ana ba shi sarauta. Kun gani? Ba shi bai ƙarya ba, amma mu ne wani sa'in in muna jin magana ba ma tantance ta. Ku fahimci abin da ike faɗa a nan. Ku fahimci abin da ike magana a nan.
Ina ne kuɗi? Wa ya gama ya ba mu kuɗi? Wanda ya gama ya zo ga mu.
A'a, a'a.
Wata gudunmuwa ko kuma wata shawara
Ni ma sai da ce ba a su wanda kake naɗawa, ai ba su da kuɗin da za su baka. Kai da kake da budget na million of dollars, ai dai ka ba su, Sarkin Daura. A ni ma ai da kace in zo ka naɗa ni, ai ba kuɗi na baka ba. Ni so kake in zo dan ku kashe ni. Gidanka ma ai ba zan ƙaruso ba. Wanda ka turo ai ɗan Miyetti Allah ne, kace na zo a ban sarauta. Ai ba kuɗi na baka ba, ban san ka ba, baka san ni ba. Ai na ɗauka kai Bahaushe ne. Akwai wani audio da na naɗa ake magana a kanka. Ashe a wannan lokacin ni duk tarko ake min. To daga wannan lokacin na san kai ba Fulatani ne. Kuma ka aiko min ka ce min na zo a bani sarauta, abin da nake kana jin daɗi. To idan abin da nake kana jin daɗi, me yasa an kashe Hausawa a Katsina baka magana don ubanka? Ai ba a ta'addanci a kusan inda kake, ka ce kar ai. Ai ce ka ce kar ai ta'addanci a nan, a kula da inda Hausawa suke a can za a yi. Ai ɓangaren Fulani ba a ta'addanci. Ai kai ka san inda ake ta'addancin. To ku sani Hausawa, Sarkin Daura wannan da kuke ji ya aiko a ban sarauta. Amma ba wai dan in je gidan a ban sarauta ba ne, dan a kashe ni, domin abin da nake yana damunsa. An ce shi a matsayin Bahaushe, tunda an ce muku shi Bahaushe ne, zan yadda in je gunsa. Zan yi farin cikin cewa na samu ɗaurin gindin sarakunan Hausa. Bai san ba a'a, wannan ya ban dama ne bincike akan shege na gano ba Fulatani ne.
Za ku ba da wajen inganta harkar tsaro, wacce ita ce ta fi damun a iya cewa a yanzu al'ummar Najeriya, a matsayin ku na iyayen al'umma?
Wanda haƙƙin ke kan suna yi tun ƙarfinsu, kuma in sha mu Allahu sha'anin tsaro zai tafi inda ya tafi. Mu ma da muke da shi ya tafi ya ƙare ma, ga maka yaro.
To kun ji, ku faɗi ka ji abin da ya faɗa. Wanda suke harkar tsaro su ne tun ƙarfinsu, kuma su ma da suke sune zance ma ya tafi yaro sai ɓata rai, daga nan aka yanke muƙabalar. To kun ji dai ya ce muku tarihin Hausa shekara 2300 ko? To tsaya ku ji wata magana a nan.
Da ke faɗi tashi don haɗa kan Hausawa a duk inda suke da kuma samar da hanyoyi domin inganta walwala da jin daɗin su.
Daga Daura ba zan rubuta ma takarda ko waya ba in mai godiya. Ya kamata duk abin da ke in bari, ina da abubuwa da yawa, in bari in zo in gan shi, in gaishe shi, in ce na gode, kuma in ba shi girma, kuma in roƙe shi za mu naɗa shi a Daura a dukkan sarakunan Hausa na duniya.
To kun ji Siraja Jan Kaɗo, wanda a gabansa, a gaban Adam Abashe ice shi ba Fulatani ne. Sarkin Fulanin Daura ya zo ya ce zai roƙe shi naɗa shi ne sarkin sarakunan Hausa na duniya. To wanne za mu ɗauka? Siraja Jan Kaɗo za mu ɗauka sarkin Hausawan duniya, ko Kwalabaran Koguna, ko kuma Kumanda? Ya za mu ɗauka? Sarkin Daura, ai abin da muke buƙata yanzu, Allahn Hausa na duniya muke so, da annabin Hausa na duniya muke so, da wutar Hausa ta duniya muke so, da aljannar Hausa ta duniya muke so. Amma waɗannan sarakunan Hausa na duniya ai muna da su. Muna da Labaran Koguna.
Shine sarkin Hausawan duniya, ko ka mance? Ha? Ko ku shi akan buzu ne? Shi akan buzu ne? Wannan kuma akan Bafulatani ne? Za ku karɓe da gurin Labaran Koguna ku bewa wannan Siraji Jan Kaɗo? To Hausawa, kun ji dai. Kun ji abin da Umar Faruk ya faɗa.
Amin sarkin Hausawan Jamus. Amin sarkin Hausawan Andalus. Sarki ya amsa. Sarki ya
To kun ji akwai sarkin Hausawan Andalus, inda na ji daɗi kenan. Sarkin Hausawan Andalus. Kar ku mance da daular Andalus da ta shekara 820 da wajen uku ta ruguje ta rushe. Hausawa, kun ji tarihin ƙasarku. An ce shekara 2300. Za mu zo mu ji daga bakin Bafulatani wanda shi Allah ya matsa bakinsa ya ɗan faɗi kaɗan daga cikin adalcin. Sarkin Daura, kun san Banza Bakwai da Hausa Bakwai da Baya Jidda su jikokinsa ne, kuma mu mun yadda jikokinsa ne, amma mu tsaya mu zo a ƙasar Hausa ɗin, shi Baya Jiddar yaushe izo da izo mai iyi? Saboda idan ana magana ba na so in sa Bahaushe, shi ma wannan Bafulatani zan ɗora.
Tarihi na Bayajidda sabon abu ne, bai kai shekarun da muka bayani a baya ba. Saboda shi kanshi Bayajidda ana maganar zuwansa a cikin ƙasar Hausa cikin tsawon shekara 1000 da suka wuce. Alhali kuma shi tarihin Hausawa ya samu asali wajen shekara 60,000 da suka wuce.
To jama'a, idan Umar Faruk ya yarda da tarihin a Hausa Bakwai da Banza Bakwai da Baya Jidda, ana zancen Baya Jidda shekara 1000. Kwata-kwata ma shi zancen Baya Jidda ɗin shekara 1000. To shekara 1300 su wane ne a wannan masarautar? Sarkin Daura, amma bashi a shekara 2300 da ka faɗa. Wannan ɗan uwanka ne Pro ya fi ka ilimi. Ya ce tarihin Baya Jidda shekara 1000 ne. Shi kuma tarihin ƙasar Hausa ya fi shekara 60,000. Kuma ɗan uwanka ne Bafulatani. Shi kuma Baya Jidda tarihinsa shekara 1000 ne. Ya ce shi kuma tarihin ƙasar Hausa ya fi shekara 60,000. Allah idan yana so ila'anci tururuwa sai da sa mata fuka-fiki, in ta tashi sai ta faɗo ta ragargaje ta mutu.
Tarihi na Bayajidda sabon abu ne, bai kai shekarun da muka bayani a baya ba. Saboda shi kanshi Bayajidda ana maganar zuwansa a cikin ƙasar Hausa cikin tsawon shekara 1000 da suka wuce. Alhali kuma shi tarihin Hausawa ya samu asali wajen shekara 60,000 da suka wuce.
To, shekara 60,000, shi ma wannan ɗin bai faɗi gaskiya ba, domin tarihin ƙasar Hausa ya fi shekara 60,000. Wane mutum in ji mutuwa? Shekara 60,000 ɗin me? Ya fi haka. To amma a bashi ma a shekara 200,000, a 2,300. A bashi. Umar Faruk, ina so ka fito ka faɗa mana shekara 1300 nan su wane ne a wannan gurin kafin Bayajidda izo? Yau wanda tarihinku gaba ɗaya kuka ruguje wannan tarihin na wannan masarauta mai ɗimbin tarihi, kuka ce yau wannan kakan naku shine da rijiya shine izo kafa wannan masarautar taku. So nake a bani tarihin shekara 1300 da kace tarihin ƙasar Hausa shekara 2300. Ka fito don uwar ubanka kai mana sharshi. Kuma in kai mana sharshi sai mu ji. Me yasa da kuka je UNESCO aka koro ku? Wannan tambaya nake.
Shi Bayajidda na faɗa, na san baya mutane daɗi. To amma tarihi ne, ba tarihi ba ne. Abu ne wanda ya faru, amma an juya mashi kamannu, an sa mashi siffa waɗanda.
Wanda bai san Hausa ba, idan aka ce muku tarihi shi ne, kenan ƙarya ce. Ƙarya ce. Za ku ji a ce abu ne wanda ya faru, amma an canja. To za mu ji me aka canja.
Idan baka tsaka yi tantance shi ba, za ka ɗauke shi a matsayin gaskiya, alhali kuma akwai abubuwan da suke gaskiya da abubuwan da ba gaskiya ba. Bari ni a taƙaice. Bajin da ake magana, wanda ake ce ma Abu Yazid, wanda aka ce mutumin ƙasar Bagadaza ne, dan sarkin Bagadaza Abdullahi. A cikin tarihi ba a yi shi ba. Wanda aka yi, wanda kuma ake tsammanin ya zo cikin ƙasar Hausa, mutum ne wanda ya taso daga ƙasar Tunisia. Amma haifin shi ma zaunannen yankin yammacin Afirka ne.
Wanda ya zauna a kusa da ƙasar Timbuktu.
To, ka ga na farko, Umar Faruk, ni da kaina na je Bagadad, domin inda zan shiga kai baka isa ka shiga ba. Duk kuɗin miyar ta Allah, ƙofofin da za a buɗe min a duniya, wallahi kai ba isa a buɗe maka ba. In dai abin da ya shafi Hausa ne. Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, inda zan je a duniya abin da ya shafi tarihin Hausa daga ƙasashen Larabawa har ƙasashen Turawa, inda zan je a buɗen ƙofa, wallahi kai baka isa a buɗe maka ba. Domin da ka isa da Sunusi an buɗe mar, amma ba a buɗe mar ba. Ka tambayi Sunusi sau nawa yana tafiya British a bahi tarihin Hausawa, abinda Turawa suka iba suka ajiye da idansu ma bai ga ba, bai isa ya ga ba, ni kwa na isa in ga. Shine bambanci da ni da ku. Su Turawa ba mahaukata ba ne, haka su Laraba ba mahaukata ba ne. Duk wanda a yanzu izo ice zai kawo mana wani zancen sarauta a ƙasar Hausa, to mun san miƙiyin Hausawa ne. In mutum masoyin Hausawa ne, abu uku zai faɗa: Bahaushe ya daina auren Bafulatana, Bahaushe ya daina sallah a bayan Bafulatani, Bahaushe ya daina zaɓaɓɓen siyasa Bafulatani, kuma mai azama mu ruguje masallatan Fulani, mu kori Fulani daga ƙasar Hausa. Duk wanda bai faɗi wannan ba, to Bafulatani ne. Ci gaba.
A nan ya kasuwanci shi, daga baya koma ƙasar Tunisia, a nan ya zama babban malami, ya zama mayaƙi, shine ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya kawar da ainihin gwamnatin musulunci da ke zanne a arewacin Afirka. Ya yi yaƙe-yaƙe da dama, daga baya dakarun musulunci na sunna suka ga bayansa, suka kama shi, suka nemi su kashe shi. Daga baya ainihin tawagarsa suka je suka kwato shi, aka sake kama shi, aka sanya shi a cikin sahara, aka tsire shi, dabbobin daji suka cinye shi. ‘Ya'yan shi da dakarun shi suka bar wannan yanki na Tunisia, suka gangaro cikin daular Borno ta yanzu.
Ta Jama'a kun ji, shi wannan mutum ma wanda ake ce Bayajidda bai ma zo ƙasar Hausa ba.
Cikin wannan daula.
Bai zo ƙasar Hausa ba. To a ina aka ce Hausawa kakansu Balarabe ne? Mutumin da bai zo ƙasar Hausa ba ma kwata-kwata an kashe shi. Mutanen suka yi gudun hijira suka shigo ƙasar Kanuri da ƙasar Hausa a matsayin 'yan wannan 'yan gudun hijira. To wannan nake so ku sani, Sarkin Daura yana cikin ɗaya daga cikin muƙiyan Hausawa. Sharrin Sarkin Daura daidai yake da sharrin Ɗan Fodiyo. Da Sarkin Daura da Ɗan Fodiyo ɗaya suke. Don haka 'ya'yan Hausawa, ku buɗe idon ku, duk wanda zai kawo muku zancen Sarkin Daura, ya wanke Sarkin Daura, ku san yaran Sunusi Lamiɗo Sunusi sun duƙufa yanzu. Ƙaƙa za a wanke Sarkin Daura, ƙaƙa za a sa wa Hausawa Sarkin Daura, ƙaƙa za a ce Sarkin Daura shine shugabanku? To shikenan, tunda ba kwa son waɗannan sarakunan Fulani, ga ɗan uwanku nan Bahaushe shugabance ku. Bai san ba a'a, zancen da zan biyo baya yau da daddare akan Sarkin Daura a live da zan yi, za ku sha mamaki. Wannan sharar hanya na yi. Zan faɗa muku me ilaƙar Sarkin Daura da Malam Aminu Kano. Zan faɗa muku me ilaƙar Sarkin Daura da Ado Bayero. Zan faɗa muku me ilaƙar Sarkin Daura da Isa Waziri wanda irasu. Zan faɗa muku sirrika wanda da yawan ku ba ku taɓa jinsa ba, za ku ji shi a yau da daddare a live ɗin da zan buɗe na mashi. Ina tsammani za ku san abin da Fulani suke so su yi, so suke su goge tarihinmu, kuma dama ɗan adam in ana so a mulke shi sai an goge tarihinsa, an mantar da shi ko shi wane ne.
Haka tsarin mulkin duniya yake. Duk gunda kaga an je an mulke su, to ba a ci nasara a kansu ba sai da aka batar da al'adarsu, ya kasance sun rikide. In aka faɗi al'adarsu ma sai ka ji kaman wani tarihi ake ba su na wani zamani da ya wuce can baya, sun ma manta. Kaga na farko, ko wanda ya hau ɗinnan a K point ɗin nan, ai na so yana nan mun wasu tambayoyi. Ai abin da ya sa zaka ji suna da ƙoƙarin cewa kaman a Hausa yare ce. Ka san akwai wani labari da aka kawo marar tushe, marar asali, marar kan gado, wai labarin wani ana ce masa wai Bayajidda, wata tatsuniya da bata da daɗin ji, bata da asali. To.
Wannan labarin shi aka yi ta bi ana koya mutane a makarantu, ana koya mana muka taso, mu ma duk mun zata labarin gaskiya ne. Ake nuna mana cewa wai muna da alaƙa da wani Balarabe daga wata ƙasa wai sunanta Iraki. To irin wannan tunanin yake saka mutane suke ga a'a, ai kaman wannan yaren na Hausa, wannan Hausar da ake yi ai haɗe-haɗe ce. Wani zai iya ce maka eh to ai Turawa sun shigo su ma sun ɗan jefa yaren su a ciki. Baka ji da ya fara magana ke cewa ai yawanci akwai Larabci a cikinta. In ka masa tambaya kuma zai kafa maka tarihi, labari da tarihin Bayajidda. Wannan labarin kuma kwata-kwata ba kai a tarihi, a masana tarihi ma wannan labarin inda ƙasa ne wanda suka san kimar al'ada, wanda ya ƙirƙiro labarin nan ma ya kamata a ce na prison.
To, akwai wani kira da zan wa duk wani Bahaushe ko Bahaushiya, Musulmi, Kirista, ɗan gargajiya, mata, maza, masu ilimi, marasa ilimi, masu kuɗi, marasa kuɗi, duk wanda za ku ga iya ilaƙa da Sarkin Daura, to ku sani yaran Sunusi Lamiɗo Sunusi ne. Sarkin Daura Bafulatani ne. Sarkin Daura Bafulatani ne. Sarkin Daura da lafiyarsa da komai, ba shi da wata cuta, ƙalau ike. Sarkin Daura duk shekara sai an yanka mar yarinya virgin, ya sha jininta, ya ci namanta. Sarkin Daura ya fi shekara 90, amma ku kalli lafiyarsa, ƙalau ike saboda shan jinin Hausawa da ike. Wannan rijiya duk shekara sai an yanka matasan Hausawa an zuba jininsu a ciki. Don haka duk wanda kuka ga iya da ilaƙa da Sarkin Daura ko yana haba-haba da Sarkin Daura, to ku sani aiki ne na za a yaudare ku. Sarkin Daura ba Bahaushe ba ne, Bafulatani ne. Sarkin Daura ba Bahaushe ba ne, Bafulatani ne. Ya gama maganarsa, kun ji ya faɗa ƙabilar Hausa? Kun ji ƙasar Hausa da harshen Hausa kawai ike faɗa, saboda ƙabilar Hausa ba ita ce a gabansa ba. Kuma Bahaushe tarihinsa ya fi ƙarfin a ɓoye shi. Ya fi ƙarfin a ɓoye shi.
Al'ada kaga shine kamar zamantakewa da kuma wato ra'ayoyi na mutane da kuma yanda ake al'ada. Kaga ba in aka ce culture, kaga ta haɗa da addini. Bahaushe tun kafin Musulunci ya zo yana da addininsa. Abu na farko kenan. In aka zo Bahaushe yana da kasuwanci da fasaha ta yadda yake aikin noma, yake ƙere-ƙere, yake da wasu abubuwa wanda za a kiransa al'adarsa ne ta samar masa da waɗannan abubuwa. Akwai wasu abubuwa da za a ce kamar kayayyakin da yake sakawa, su ma al'adarsa ce, da irin gidajen da yake ginawa, shi ma al'adarsa ce, da irin yadda yake mu'amala da mutane, za ka ga al'adarsa ce. Saboda Bahaushe tun ko bayan Musulunci ma ya zo masa, a Musulunci ana cewa ba a buƙatar in za ka gaishe da mutum sai ka zauna, amma Bahaushe ya kasa yadda da wannan wato abin. Za ka gani duk inda aka juya Bahaushe idan ya je gu za ka ga ya tsuguna ya gaishe da mutum, saboda al'adarsa ne ta bi jininsa. To kuma za ka zo ka ce wai Bahaushe, wai Hausa yare ce ba al'ada ba. To duk ina ka bar wannan abubuwan? Suna da addini. Addinin su ne ma wanda suka ƙi karɓan addinin Musulunci sai ake kiransu da maguzawa. Ba wai maguzanci ba ne addini, wanda suka ƙi karɓan addinin Musulunci ne sai ake kiransu da maguzawa. Kaga kenan suna da addini, an zo an tarar da su suna da addininsu, suna da al'adarsu, suna da harkokinsu da sana'o'insu da komai. To wannan shine ake cewa al'ada. Yare kuma dama shi abu ne wanda ya, kamar yadda an faɗa a baya, ya dole ne yana canjawa shi zamani.
A Umar Faruk, gidan da kake ciki, kana maganar ƙasar Hausa da harshen Hausa, amma baka maganar ƙabilar Hausa, wanda gidan da kake ciki ƙabilar Hausa ce ta gina, Hausawa suka gina. Haka gidan Abdulmu'mini da ike ciki, Hausawa suka gina. Haka gidan Bayero ɗin da kuka shirya wannan ta'addancin, Hausawa suka gina. Haka gidan Muhammadu Makau, haka duk wani gidan sarauta da kuke ciki a ƙasar Hausa, ku baƙi ne, ba 'yan ƙasa ba ne, ba ku da asali, ba ku da tushe, kuma haka za ku ƙare a ƙasƙance, a wulaƙance. Lokaci ne na fitar ku yayi. Zan tona maka asiri me ilaƙarka da kai da Kwankwaso. Amma abin da nake tabbatar maka, An riga an ci ku da yaƙi. Duk wanda ya ce ma zai haɗa baki tafiya da kai, duk kwai ko Bahaushe ne muka gan shi a kusa da Sarkin Daura, to mun san wannan mutumin ba Bahaushe ba ne. An riga an ci ku da yaƙi, ba abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani har abadin abada. Ilaƙarka da Kwankwaso yau zan maka tonon asiri. Babu abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani.
Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe ba ne. Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
Abin da nake so ne kiran Aliyu Ammani da Tijjani Imam da Dr. Ali Tilde da Mansur Sokoto da Sunusi Lamiɗo Sunusi, kar ku wahalar da kanku. Ba wani Bahaushe da zai yarda da kiranku. Ba wani Bahaushe da zai yarda da yaudarar ku. Tafiya kan te nisa ana sakin matanku. Na san abin nan yana damun ku. Tafiya ta nisa, da mu da ku an rabu har abadin abada. Tsakanin mu da ku faɗa ne na ƙabilanci. Har abadin abada ba za ka taɓa zama Bahaushe ba. Umar Faruk, kai ba Fulatani ne, haka Allah yake son ka, haka Allah ya halicce ka, haka za ka ƙare a cikin Fulatanci. Kuma ba abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani sai abu ɗaya tak, shine wanda zan yi magana in sa shi ya rufe magana ta. Zan maimaita wannan ranar da ne wannan magana, 19 ce ga watan ɗaya tak, shekara ta 2026. Ni ce Kaltum Alim Bajitami. Umar Faruk, ka ji abin da yake tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Kuma a kafin in saka wannan, Umar Faruk, yanzu ko ba ƙoƙarin share tarihin Bahaushe za ku yi ba, ƙoƙarin nemo asalinku za ku yi. Ku nemo asalinku a matsayinku na ƙasƙantattu, a matsayinku na wulaƙantattu, a matsayinku na wanda ba ku da ƙasa, ba ku da tushe, ba ku da asali, to wannan za ku nema. Ka tafi gurin Gumi, ku fara duƙufa akan ina za ku koma in mun kore ku, domin wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Fulani, na san abin da nake faɗa. Abin da ba zai yi ba ba na faɗarsa, ba ni da girman kai, ba na barazana. Na san abin da na taka. Abin da na taka ya fi ƙarfin Fulako ta duniya. Abin da na taka ya fi ƙarfin ƙungiyar Fulako ta duniya. Abin da na taka ya fi ƙarfin ƙungiyar Miyar ta Allah. Abin da na taka ya fi ƙungiyar Kafitar Fulako. Abin da na taka ya fi ƙarfin ku 'ya'yan Fulani da sarakunanku da malamanku da 'yan siyasarku da samarinku da 'yan matarku da 'yan social media ɗinku da akadimin ɗinku masu ilimi. Na fi ƙarfinku. Aiki ya riga ya nisa, za ku ga abin da zai biyo baya. Ku tuno daular Andalus shekara 800, yau ba sa nan. Ba sa nan. Ku tuna Zinjibar shekara 370, yau ba sa nan. Ku tuna daular Turkiya wacce ta mulki Makka, Madina, Egypt, Greece, Montenegro, Arman, Azerbaijan, Jordan, Syria, Palestine, ha? Rasha, Shishan wannan da kuke ji. Wa'annan duk Turkiya ta yi musu mulkin mallaka. Kosovo, Bosnia wal Herceg, ba inda bata mallaka ba. Yau tana ina? Ba ta nan, ta da ta tsugunna a Ankara. Don haka Fulani, duk abin da kuka ga yana da farko yana da ƙarshe. Za ku bar ƙasar nan ko kuna so ko ba kwa so. Wallahi tallahi masu hankalin cikinku ku fara haɗa kaya kuna barin Najeriya. Ƙasar Hausa ku fara bari, ku fara shirin fita, domin in ba ku fita ba za ku fita a ƙasƙance, a wulaƙance. Haka alƙawarin Allah ice, mai guri ne izo mai tabarma dole i naɗe. Baka taɓa ganin mutum ya taso ya ce yana son hakkinsa bai same shi ba, sai dai in bai taso ba. Za ku bar ƙasan nan, za ku bar ƙasan nan, za ku bar ƙasan nan. Wallahi tallahi gida gida, gida gida za mu shiga mu fito da ku, mu wulaƙanta ku, mu ƙasƙanta ku, mu tozarta ku, mu kashe na kashewa, wanda za su gudu su gudu. Wanda ike so i tsira da ransa ya maza maza ya fice kafin lokaci ya ƙure mar. Gumi, me asalinku?
Fulani ba san asalinsu ba.
To da kyau. Sarkin Daura, saboda ba ku san asalinku ba kuke ce ƙasar Hausa da harshen Hausa. Amma kun ji abin da yake tsakanin mu da ku. Shehin Malami Albani Zaria, me ne tsakanin Bahaushe da Bafulatani?
Rufe min magana ta.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.